وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 26 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan uku miladiya 2025. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara. A jiya mun fara tafsirin aya ta 81, a lokaci sai ya cin mana. Yau insha Allahu malam zai karanta mana don mu dora daga inda muka tsaya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, nan Allah subhanahu ta'ala yana yin raddi ga ainihin Yahudawa bayan da suke wancan ainihin ikirari da suka yi, da suke cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'aduda. Kai, wannan ne an bayyana wannan ko cewa wuta ba za ta ainihin shafe mu ba sai a cikin wasu kwanuka ƙididdigaggu. To sai Allah subhanahu ta'ala ya cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ya tambaye su, qul attakhastum inda Allahi ahda, shin kun riƙi alƙawari ne tsakaninku da Allah cewa in kun shiga wutar ba za ku dawwama ba sai a cikin wasu kwanuka ƙiddigaggu kawai? An bayyana wannan ko? Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuna faɗi game da Allah abin da ba ku sani ba, ba ku da ilimi akan shi. To sai Allah ta'ala ya ce bala, al'amarin ba kamar yadda kuka ani ambata ba ne. Sai ce man kasaba sayyi'atan, duk mutumin da ya aikata mummunan laifi, wa ahadat bihi khati'atuhu, sannan wannan zunubin nashi ya kewaye shi, ya rufe shi, fa ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne ‘yan wuta. Sai Allah ta'ala ya ce hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin wannan wutas. Wanda ke ajiya muka bayanin ma'anar wannan bala'in, yadda Allah yake maganin cewa laisa al'amru kama zakartu, al'amarin ba kamar yadda kuka ainihin ambata ba ne, cewa duk mutumin da ya aika laifi irin naku, ya yi shirka ne kafirci, lalle Allah zai mai azaba, sannan kuma zai dawwamar da shi a cikin wuta. Ita aljannan da kuke cewa ba mai shiganta ba mai zama a cikin sai ma'abuta imani, wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da littafansa, suka yi imani da ainihin manzansa, sannan suka yi da'a gare shi, suka tsayu akan dokokinsa. To su ne za su shiga cikin aljanna, ba ku ba. Wannan shi ma shine kwatankwacin abu da al-Imam Ibn Kasir rahmatullahi alaihi ya ambata. Shi ma ya ce laysa al-amru kama tamannaitu, Al'amarin ba kamar yadda kuke buri ba ne, wala kama tashtahuna, ba kuma yadda ku kuke sha'awa ba ne. Wanda ya laifi irin naku na shirka da kafirci da rashin imani da Allah da manzan Allah, wanda anin zunubansa sun kewaye shi, sun mishi riga da wando, ya tafi ranar tashin alkiyama zunuban shi sun rufe aikin shi na alkhairi, to na mutum dan wuta ne shi, ba inda zai yi. Shi ne ma'ana bala'in kenan ko? To wannan muka yi bayani a karatunmu da ya gabata a jiya kenan, yau za mu ɗora. Sai Allah ya ce man kasaba sayyi'atan, duk mutumin da ya aikata sayyi'a, wa ahatat bihi khati'atuhu, sannan zunubansa, kurakuransa suka kewaye shi, suka rufe shi, suka mai rumfa, suka mai riga da wando. Nan da ya ce man kasaba sayyi'atan, as-sayyi'a a nan ta haɗa abubuwa da yawa, amma a dunkule, a jimlance, a umumance, malamai suka ce as-sayyi'a iyal fi'latul qabihatu, shine duk wani aiki mummuna ana kiran shi sayyi'a. Shirka ne, kafirci ne, kaba'ira ne ko saga'ira ne, duka ana kiran sayyi'a. Da ya ce hiyal fi'latu alqabiha, shine aiki wanda ke mai muni. Wasu suka ce kuma as-sayyi'a ma yasu min jihati nufuri tabi'i aw al-aql, shine abin da yake da muni ta fuskan ɗabi'a tana nisantar abin, hankali ma yana kore shi, ana kiran abin as-sayyi'a, ɗabi'an ɗan adam. Wanda za ka tada ko mutumin da yake aikata laifi ɗin ya san laifi yake, bai ma son wasu daga cikin bayan Allah su gaishe yana aikatawa. Sannan a hankalce wannan abu mummuna abu ne shi, shine ma ya su'u min jihati nufuri ɗabi'i aw aqli, ta fuskan ɗabi'a tana nisanta abin, hankali ma na nisantar shi, shi ma ana kiran shi as-sayyi'a. Wasu suka ce as-sayyi'atu ma ya talabbasu bil usat, shine abin da masu saban Allah suke cuɗanya da shi min al ma'asi, na saban Allah. Kaga ya haɗa da shirka, ya haɗa da kafirci, ya haɗa da kaba'ira, ya haɗa da siga'ira, ya haɗa da shirka, haɗa Allah da wani, ya haɗa da kafirci, ya haɗa da babban zunubi da ƙananan zunubi, duk ya shiga cikin wannan. Wasu suka ce as-sayyi'a ɗin nan hiya fi'il mahzurat, shine mutum ya aikata duk abin da shari'a ba ta so, awil a'mal al-manhi anha, ko mutum ya aikata wasu ayyuka wanda aka hani daga aikata su, aw tarkil ma'mur, ko kuma mutum ya bar aikata abin da aka umurce shi da aikatawa. Duk wannan yana daga cikin asayya. An bai jannan ko? Idan ka kalli Yahuda wannan, duk waɗannan ayyuka sun haɗa, sun zo da shirka dan sun bauta wa ɗan maraƙi, sun yi kafirci dan suna shakkan gaskiyar Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sun yi saɓan Allah, an ce kar su kama kifi ran Asabar, suka yi hila da dabara, kaba'ira ne wannan abu. Komai sun haɗa da aka da kafirci da shirka da kaba'ira ɗin da saga'ira duk sun aikata. Bisa Allah ta'ala ce bara man kasaba sayyi'atan, duk mutumin da ya aikata sayyi'atu, duk waɗannan sun aikata su. An bayyana wannan. To amma a sayyi'a a nan aya ɗin hiya shirk, shine shirka. Malamai suka ce as-sayyi'atu fi hadha al-mawqi, sayyi'a a wannan fage, a wannan aya din, hiya shirku, shine shirka. Kaga da an ce shirka ne, duk waɗancan kaba'ira da sagha'ira duk sun shiga ciki, amma shirka ake nufi a nan. Wannan kuma shine zance na Ibn Abbas, fasara ta Ibn Abbas radiyallahu anhu, da Ikrama da Abi Wa'il da Abul Aliya da Mujahid da Qatada da Muqatil, duka sun fassara as-sayyi'a a nan Shine ashirku, shirka. Ya zo da isnadi hasan daga Abul Wa'il da Abi Qatada cewa shirka ake nufi a nan. An bayyana wannan kuma ce fassara daidai, shirka ake nufi a nan, domin ƙarshen ayan zaka duba da Allah ta'ala ya ce fa ula'ika ashabun nar hum fiha khaliduna. Shirka da take dawwar da mutum a cikin wuta har abada ba zai fito ba. Dan Allah na musu raddi da suka ce lan tamassana naru illa ayyamun ma'duda, wuta ba za ta taɓa ba sai kwanuka ƙididdigaggu. Sai Allah yake musu raddi, a'a, ku fa in kun shiga wutan nan fa har abada ba maganin fitowa. Kaga babu laifin da zai dawwar da mutum a cikin ta illa shirka da kuma kafirci. Da haka a nan man kasaba sayyi'atan a nan wajen yana nufin shirka. Imam Tabari rahmatullahi alaihi yake cewa wa inna ma qulna, lallai mun ce ne inna sayyi'ata allati zakara Allah, wanda sayyi'a wanda Allah ta'ala ya ambata, anna man kasabaha, duk mutumin da ya aikata ta, wa ahabat bihi khati'atuhu, sannan kuma zunuban shi suka kewaye shi, suka halakar da shi, suka mai rumfa, suka mai riga da wando, wa huwa min ahlin nari, dan wuta ne shi. Gashi yayi shirka, sannan kuma zunubai kala kala sun mai rumfa, sun kewaye shi, sun mai riga da wando, a cike ke kaiwa yake komowa. To nan wa huwa min ahlin nar yana daga cikin yan wuta al-mukhalladina fiha, waɗanda za a dawwamar da su a cikin wutar. Sai ce fi hadha al-mawdi, a wannan mawdu'i, innama ana Allah biha, abin da Allah ta'ala yake nufi da as-sayyi'a a nan, sai ce ba'du sayyi'at, sashin wasu sayyi'atu ne, duna ba'din, banda sashi. Mana shirka Allah yake nufi a nan, ba saban Allah ba na kaba'ira ko saga'ira. Haka duk mutumin da yake aikata shirka ko kafirci, ba ma a maganar saga'ira ko kaba'ira, ai yayi manyan laifi. Haka duk mutumin da ya shirka ko ya kafirci, da kaba'ira da saga'ira sun shiga ciki. Wa in kana zahirwa, duk da cewa zahirin aya din fitilawa wajen karanta aman ta fi haɗa dukkan sayyi'atu, ta haɗa hadda kaba'ira da saga'ira da ma'asiya da shirka da kafirci. To amma a nan aya, inji al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alayhi, yake cewa Allah yana nufin sashin wasu sayyi'atu ne banda sashi. A nan aya abin da ake nufi kenan, ma'ana Allah ta'ala yana nufin babban sayyi'atu shine shirka da kafirci. Ba ana musu magana akan ko kaba'ira ko akan saga'ira, ba shi ake magana ba. Shirkansu da kafircinsu shine zai dawwamar da su a wuta. Sai ce li'anna Allah, domin Allah qad qada ala ahli, Allah ta'ala ya hukunta, ya kaddara ga ma'abuta irin wannan sayyi'atu din bil khulud fil nar, cewa za su dawwama a wuta, za su dawwama a wuta. Bala man kasaba sayyi'atan wa ahata bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, za su dawwama a ciki. Sai ce wal khulud fil nar, dawwama a wuta, li ahli al-kufr billah, ya tabbata ne ga wanda suka kafirce wa Allah, suka butulce wa Allah, suka kauce wa addinin Allah, duna ahli al-iman bi, banda wanda suka yi imani da shi. Ina maganar cewa mutumin da ya imani da Allah, bai yi shirka bai kafirci ba, ya aikata kaba'ira, ya aikata anisa ga'ira, ba zai dawwama a wuta ba. Amma waɗanda suka aikata shirka da kafirci, zunubansu suka kewaye su, waɗannan su ne ma'abuta wuta kuma za su dawwama a cikinta. Me yasa muka ce banda ahlul iman ba su dawwama a wuta? Wannan ayan ba da su ake magana ba, ba da ahlul iman ake magana ba, ba irin sayyi'atu ɗinsu ake magana da wannan aya ɗin ba. Sai ce da tazahurul akhbar, saboda hadisan manzon Allah sun zo da dama an Rasulullah, daga wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, bi anna ahlul iman, cewa ma'abuta imani, La yakhluduna fiha, ba za su dawwama a cikin ta ba. Li'anna al-khulud fi nar, domin dawwama a cikin wuta, li ahli al-kufr billah, ya tabbata ne ga wanda suka kafirce wa Allah, duna ahli iman, banda ma'abuta imani. Yanda ma za mu gane haka, fa inna Allah qad qarana, Allah ta'ala ya gwama tsakanin makomar kafirai da makomar masu imani. Kaga da wannan aya da Allah ta'ala ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khaliduna. Sai ce walladina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna hum fiha khaliduna. Aya ta gaba Allah ya ce walladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na kirki, sai ce ulaika ashabul janna, waɗannan su ne ‘yan aljanna. Ya ce hum fiha khaliduna, su za su dauna, za su zama a cikin aljanna. Wa'ancan kuma ka ce fa ulaika ashabun nar hum fiha khaliduna. Haka nan an bambanta kenan ko? A ga waɗannan wallazina amanu wa amilus salihati, wasu za su yi kaba'ira, za su yi saga'ira, to amma Allah ta'ala ce su za su dawwama a cikin aljanna ba wuta ba. Waɗancan kuma man kasaba sayyi'atan wa ahadat bi khati'atuhu, sai Allah ta'ala ce fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Khati'atuhu, fa ahadat bi khati'atuhu, wanda an kurakuran da suka kewaye shi, fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, za su dawo a ciki. Kaga suna da bambanci kenan ko? Makoma wa'annan wuta, makoma wa'annan kuma ya ce aljanna. Haka kenan akwai bambanci. Ashe kenan sayyi'a ana wajen ana nufin shirka da kafirci. Sayyi'a ta ainihin waɗanda suka yi imani, wallazina amanu wa amilu salihat, suna da sayyi'at, amma sayyi'atu ba shirka bace, ba kafirci bace, ila kaba'ira ila saga'ira. To su waɗannan sai Allah ta'ala ya ce hum fiha khaliduna, su za su dawoma a cikin aljanna, za su dawoma a cikin aljanna su. Amin jannan ko? Wannan sai ke nuna mana cewa waccan sayyi'a din shirka ne da kuma mene? Kafirci. Fa kana ma'luman bidalik, wannan abu ne sananne da wannan, annal ladina lahum al-khulud, waɗanda za su dawo fin nar a cikin wuta, min ahli sayyi'at, daga cikin ma'abota sayyi'atu, ghairul ladina lahum al-khulud fil janna, ba waɗanda za su dawwama a cikin aljanna ba ne, akwai mun tsakanin su. Waɗanda za su dawwama a cikin wuta daga cikin ashabu sayyi'at, ba waɗanda za su dawwama a cikin aljanna ba ne daga cikin ashabu sayyi'at. Ma'ana sayyi'at ɗin daban-daban kenan ko? Sayyi'at ɗin waɗancan za su dawwama a cikin wuta shine shirka da kafirci. Waɗanda kuma za su dawwama a cikin aljanna, sayyi'at ɗinsu ko da su shiga wuta ba za su dawwama ba, za su fito su daga cikin aljanna. Su ne waɗanda suka aikata kaba'ira da ainihin saga'ira, ba shirka ko kafirci. Da ya ce ulaika ashabul janna, waɗannan su ne ɗan aljanna, hum fiha khaliduna, su waɗannan za su dawwama a cikin aljanna ne. Waɗancan kuma fa ulaika ashabun nar hum fiha khaliduna, su kuma za su dawwama a cikin wutar. Ka kenan ba ɗaya suke ba. Yana so yi maka cewa sayyi'atu din ni da cewa fasanta umumi ya haɗa da shirka da kafirci da kaba'ira da saga'ira. To amma a ayan nan sayyi'atu ce keɓantacciya, ba dukkan sayyi'atu. Na yana maganar shirka ake magana, kuma yadda Ibn Abbas, Ikrama da Abi Wa'il da Qatada suka aini fassara cewa shirka ake magana ake, saboda waɗancan muminai akwai daga cikinsu sun yi kaba'ira, sun yi saga'ira, ba za su dawwama a wuta ba ko da su shiga wuta. Wasu kuma da kaba'iransu da saga'iransu za su wuce aljanna, ko wutan ma ba za su shiga cikinta ba. An fahimci wannan ko? Wannan shi yake magana ake. Hakan ma al-Imam al-Qasimi rahmatullahi alaihi shi ma yake cewa zahaba Ahlus sunna wal jama'a, Ahlus sunna wal jama'a sun tafi ila anna al-khulud fi nar, lallai dawwama a wuta, innama huwa al-kuffar al-mushrikina, ya tabbata ne ga kafirai waɗanda suke mushrikai, lima sabata fi sunna, dan abin da ya tabbata a cikin sunnan manzon Allah Tawaturan, kuma a yazo mutawatir, min khuruj usatil muwahhidina, na fitan masu saban Allah ma'abuta imani, minan nar, daga wuta. Ma'ana masu saban Allah ma'abuta imani za su fita daga cikin wuta su shiga cikin aljanna, ba za su dauma a cikin wutar ba. An bayyana wannan ko? Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jamaa. Sai yake cewa fa ta'ayyana, sai ya ayyana tafsirus sayyi'a, mufassara wannan sayyi'a din, wal khati'a, da wannan khati'a din, fi hadhihi al cikin ayan nan, bil kufri wa shirk, a ce kafirci ne, mushrika ne. Sai ce wa yu'ayyidu dalika, yana ƙarfafa wannan fassara din, kaunuha, kasancewar aya din, nazila, ta sauka ne fil Yahudi, Yahudawa, yau da kuma kafirai ne su. An bayyana nan. To wannan duk bayani da malamai suke a nan sun zo da shi ne domin su yi raddi ga anyan khawarij da an mu'tazila, don su a nan sun fassara wannan aya din da cewa sayyi'a umuman, bala man kasaba sayyi'atan ɗin nan sayyi'a ce umuman, kafirci ya shiga, shirka ta shiga, kaba'ira ya shiga, saga'ira ma sun shiga, duk sun shiga ciki. Da haka su a wajensu da mutumin da yake ya aikata shirka, ya aikata kafirci, da mutumin da ya aikata kaba'ira da saga'ira duk ɗaya ne, makuma su ɗaya, dukka za su dawwama a wuta wajen Khawarij da an mu'tazila. Za mu kai bayanin cewa sayyi'a ana wannan shirka ake magana. Shi sa Imam Tabari yake magana cewa sayyi'a a nan da Allah ya ambata sayyi'a ce, ma'ana zakar Allah ba'd sayyi'at duna ba'din kenan ko ana sashin daga ba duka sayyi'a ce. Da haka a nan sayyi'a da ake magana shine mene? Shirka. Kuma ƙarshe aya ma ta faɗa kan fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Waɗannan su ne ‘yan wuta kuma za su dawwama a ciki. Ba laifin da yake dawwamar da mutum cikin jahannama sai mutum ya mutu akan shirka ko kafirci. Amma in dai akwai imani tare da kai, kana da asulul iman, in ka aikata zunubai za ka zauna a cikin ta gwargwadon laifin da ka aikata, sannan Allah ya fitar da kai ya kai ka cikin aljanna. Wannan shine aqidan Ahlus sunna wal jama'a. An fahimci wannan ko? Shi ma yake magana akai. To a nan malamai suka ce kalma ta an sayyi'a a cikin Alƙur'ani mai girma takan zo da ma'anoni da yawa. Daga ciki takan zo da ma'anar ashirk, takan zo da ma'anar alkabira, takan zo da ma'anar as-saghira, takan zo da ma'anar shirka da kafirci, takan zo da ma'anar babban zunubi, takan zo da ma'anar ƙaramin zunubi. Duk takan zo haka ne. Wannan da ta zo da ma'anar shirka shine wannan aya, bala man kasaba sayyi'atan wa ahata bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Shine shirka a nan. An fassara shirka a nan ne li'annahu la yakhludu fi an-nar illa al-mushrik, ba mai dawwama a wuta sai mushriki, wa man ala shakilati, da wanda ya kama da shi daga cikin mulhidai da kuma munafiqai, munafunci na itiqad, na kudircewa a cikin zuciya, su ne za su dawwama wuta. Sannan as-sayyi'a takan zo da ma'anan al-kabira, da ya ce wa min qabl kanu ya'maluna sayyi'at. As-sayyi'at huna al-kaba'ir, suna aikata manyan zulbai. Sannan da ma'anan kuma as-saghira, ƙananan zunubai, inda Allah ta'ala ya ce in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kun nisanci manyan zunubai da aka hana ku aikatawa, to za mu kankare muku sayyi'atikum ƙanana ɗin. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kun nisanci manyan zunubai da aka hana ku aikatawa, sai Allah ta'ala ce nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙananan zunubai ɗin. An fahimci wannan ko? Kaga a wannan aya da muke fassara ta, wannan sayyi'a da ake magana shirka ne da kafirci.
Saɓanin khawarij da ainihin mu'tazila da suke ganin duk wani laifi in dai ka mutu akan shi baka tuba ba. Shirka da kafirci shine in mutum ya mutu akai bai tuba, dan wuta ne shi da a cikin ta. Amma duk zunubin da mutum ya aikata daga cikin kaba'ira da saga'ira, mutum bai tuba ba har ya mutu, to wannan mutumin ya kuma ga mashi'a ta Allah. In sha azabahu summa adkhalahu aljanna, sannan shigar da shi aljanna. Wa in sha afa anhu, in ya so kuma Allah ya yafe mishi, ba zai ma shiga wutar ba, ya wuce aljanna abin shi kawai. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. An bayyana wannan ko? Wannan shine fahimta akan nan. Da haka nan sai ya a nan ana nufin mene? Shirka. Sai kuma ya ce wa ahaqat bihi khati'atu, sannan manyan zunuban shi, kafirci, suka kewaye shi. To wannan ahaqat bihi ɗin nan, khati'atuhu ɗin nan, da yawa daga cikin ma'abuta ilmi sun tafi ma'anar shi mata alal kufri, in ba akan kafirci. Wasu suka ce galibat sayyi'atuhu hasanatuhu, munanan ayyukan sirrin ja kyawawan ayyukansu, fa azhabatha, sai munanan ayyuka din suka tafi da kyawun ayyuka din, kaman babu kyawun ayyukan ne ma duka. Suka shafe munanan ayyukan nan, kyawun ayyukan nasu kaman babu shi. Suka ce fal muhit bi shay, abin da yake kewaye abu, yakunu a'azamu min ash-shay, yakan zanto ya fi abin girma. Ba haka ba ne? Duk abin da aka ce ya kewaye abu, to abin da aka kewaye bai kai girman abin da ya kewaye shi ba. Haka misali kamar littafin nan da yake cikin wannan akwatin, ai akwatin ya kewaye shi. Haka duk abin da ya kewaye abu ya fi abin girma. Ka kenan zunuban da ya ɗauka ya fi shi girma, ya mai riga da wando, ya mai rumfa, ya rufe shi ko'ina, ba ka ganin wani abin alkhairi tare da shi. Shine a haɓar bihi ke khadi'atu, wanda yake kafirce shi da zunuban shi manya da ƙanana sun kewaye shi. Mai da Allah ta'ala ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, lallai jahannama tana kewaye ainihin kafirai, tana rufe su, tana shafe su. Laka in sun shiga ciki bacewa suke a cikinta. To haka su waɗannan zurban nasu ya kewaye su. An bayyana wannan. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce ishtamar alaihi sayyi'atu, munanan ayyukan sun taru sun mai yawa, hatta ahlakatu, har suka halakar da shi, sun yawa, sun yawa daga kullum zunubi yake aikata. An bayyana wannan ko? Ƙarshe suka ce dai al-ihaba ɗin nan da ake nufi shine an yasira alaiha, ya tafi a kanta, bai yi imani ba, fa ya mutu, ya mutu ghairu ta'ib, bai tuba ba, ya tafi akan wannan shirka nashi, ya tafi akan wannan kafirci nashi, har ya mutu bai tuba ba. To shine ma'anan wa ahata bihi khati'atu. Wannan shine fassara ta an Ikrima da an Arrabi bin Haitham suka fassara wannan. Amma mai kalla duka ya shiga ci da wancan da suka ci ya mutu akan kafirci, da wannan da suka ce al-muhit bi shay yakunu a'zam min ash-shay al-muhat bihi, ai ya kewaye shi duka, zurbin ya mai kanta, ya zanto mishi jini da tsoka.
Kana kallon shi kaga mai zunubi ya kewaye shi duka. Da kuma wannan da aka ce ya mutu akan kafirci, duk ya shiga ciki. Mujahid kuma yake cewa hiya zunubu, shine zunubai, tuhit bil qalb, wanda take kiwon zuciya, ma'ana zuciyar ta lallace da yawa, ba ta tunanin wani alkhairi illa aikin sharri. Sai ce kullama amila zamban, duk lokacin da ya aikata zunubi, irtafa'at, sai zunubi din ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara naso a cikin zuciyar tashi, hatta taghshal qalb, har zuciyar, har zunubin ya rufe zuciyar. Shine irtafa, sai zunubin ya ɗaga yi sama har ya rufe an yi zuciya ne, zuciyar ta yi tsatsa, tuban zai mata wahala. An fahimci wannan ko? Sai ce fa ula'ika ashabun nar hum fiha khaliduna, waɗannan su ne ƴan wuta kuma za su dawwama a cikin wuta, za su dawwama a cikin wuta. Yace hum ahlun nar, su ne ƴan wuta. Wa summu ashaban, an kira su ashab, fa ula'ika ashabun nar, an kira su ashab, ashaban laha, ma'abuta wuta, limulazamati iyaha, dan za su da zumunci wuta din ba maganin fitowa, wadda wa fiya, da kuma dawwama a cikinta ba maganin fitowa. Wa ala haza, akan wannan, fa yakunu al-khulud fil aya, dawwama a cikin ayan nan, khuludul kuffar, shine dawwaman kafirai. Wali haza, da haka ne qabalahu bi khuludil mu'minin, Allah ta'ala sai ya hada shi da dawwaman mu'minai a cikin aljanna. Ayan mutum, wallazina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Ayan gaba take magana akan nago, haka ya hada su kenan. Da haka dawwaman da ake magana kai na kafirai ne, ba nan mu'mini ba ne. Raddi ne ga khawarij da al-mu'tazila da suke ganin al-kaba'ir za su dawwama a wuta, ba za su fita ba. Masu aikata manyan zunubai wanda bai kai shirka ba, bai kai kafirci ba, su a wajensu in suka shiga wuta ba magana fitowa. To Allah ta'ala sai ke musu raddi, ya ce khilafin khawarij, sabanin khawarijawa, alladhina qalu, waɗanda suka ce ta ummul kafir wa sahibul kabira. Wannan aya din ta game kafiri da kuma mutumin da yake aikata manyan zunubai. Suka ce as-sayyi'a huna, sayyi'a a nan, wa fi ghairiha, da ma wata aya ba wannan ba, tashmulu kullu dhanbi, ta ƙunshi duk wani zunubi, shirkun, shirka ne, kabira ne, aw saghira, duk sun shiga ciki. Yace haza huwa qaul jamhur al-khawarij, wannan shine zancen jamhurul khawarijawa. Suna cewa inna azabal murtakib kaba'ir, azabar mutumin da yake aikata manyan zunubai, ka azabul kafirina, kamar irin azaban kafirai. Haka wannan ai ba adalci. Mutumin da ya imani da Allah, bai wa Allah shirka ba, yana sallah, yana azumi, sai dai wal Allah yana zina, yana caca, yana shan giya, yana da wasu ayyukan kaba'ira, da mutumin da yake ko ɗaya bai imani da Allah, shirka yake wa Allah, kafirci yake wa Allah, sai a ce mu ɗaya suke misali kenan akai, ba ɗaya suke. In ka ce irin azabar da za a wa mutumin da yake aikata babban zunubi daidai yake da azaban da za a wa asalin kafiri, wannan babu adalci a ciki, ba daidai ba ne. Musulmi mai aikata manyan zunubai, Allah zai mishi azaba gwargwadon zunuban da ya aikata, sannan Allah zai yi mai sakamako na aljanna gwargwadon imaninsa da aiki alkhairin da yake aikatawa, na sallan shi, na azumin shi, na zakkan shi, ne wa iyayen shi biyayya, duk za a mishi zakkiya akai. Amma farko sai an fara sanya shi a wuta tukunna, an mishi wannan horon zunubin da ya aikata, sannan ɗauko su a sa shi a cikin aljanna, kuma zai dawwama a cikin aljanna, ba maganan fita daga cikin aljanna shi. An fahimci wannan ko? Ba maganan dawwama A cikinta. Amma a wajen Ahlus sunna wal jama'a, mu a wajen Ahlus sunna wal jama'a, yana yiwa mutum ɗaya ya zanto yana da wasu ɗabi'u na imani, yana kuma da ɗabi'u na kafirci. Na maganar kafirci a nan, kufurin asgar. Za a iya samu musulmi ne shi, yana da ɗabi'u na imani, yana da ɗabi'u na kafirci, kuma kafirci kufurin asgar. Kamar yadda Ibn Qayyim Jawziya rahmatullahi alaihi yake cewa: wa hahuna asalun akhar, nan akwai wani asalin ilm, wa huwa anna rajula, ana iya samun mutum musulmi, qad yajtami'u fihi, yakan haɗu gare shi kufurun wa imani, akwai ɗabi'u na kafirci, kafirci ƙarama tare da shi, akwai ɗabi'u na imani. Wa shirku wa tauhidi, yana da ɗabi'u na tauhidi, kaɗai ta Allah, da kuma shirkun asgar, ƙaramar shirka tare da shi ana samu. Wa taqwa wa fujur, ana samun musulmi yana da ɗabi'u na taqwa, jin tsoron Allah, da kuma fajirci, saban Allah kenan, kila ko ya zina ko ya sata ko ya sha giya. Wa nifaqun wa imanu, ana iya samun musulmi ya samu ɗabi'u na imani da munafunci, munafunci na aiki, ba munafunci na aƙida ba, shine nifaqun asgar kenan, ana samu. To su a wajen khawarij da mu'tazila ba su da wannan. Ko dai ka zanto musulmi ko ka zanto kafiri. Bai wa a ce kana ɗan ɗabi'u na kufurin asgar, ka ɗan ɗabi'u na shirkun asgar, ka ɗan ɗabi'u na kaba'ira, ka ɗan ɗabi'a na an nifaqul amali. Su ba su da haka ba su. Ko dai ka zanto musulmi ko ka zanto kafiri, kawai ɗayan biyu ne kawai. Ba magana ce kai ma'abocin saɓan Allah ne, su ba su da haka ba su. To a nan sai ya sa suka ɓace su. An bayyana. To a nan ne aka san mas'ala ta an khuruj ahlul kaba'ir minan nar, fitan ma'abota aikata manyan zunubai daga wuta, wa takhaliduhum fiha, da kuma dawwamansu a ciki. Tsakaninmu da khawarij, su suna ganin za su dawwama, mu muna ganin za su ainihin fita. To wannan ya gini ne akan wannan asalin. Lalle a musulmi guda ɗaya za a samu ɗabi'u na kafirci da imani tare da shi, amma duka wannan kufurin asgar, shirkun asgar, ko nifaqun asgar shi ma, da fisqun asgar shi ma za a samu tare da shi. Suka ce ko ɗaya ba a samu. An bayyana wannan. Da su ahli sunna sun gina ne akan wannan. Lalle a mubin za a samu imani da kafirci, shirka da tauhidi, fasikanci da da'a, munafunci da imani, duk za a samu. Amma duk wannan asgar, kufurin asgar, shirkun asgar, fisqun asgar, sannan kuma nifaqun asgar, duk za a samu kuma tare da shi. Min da Allah ta'ala yake cewa: wa ma yu'minu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafi yawancinsu ba su imani da Allah ba, face kuma suna yi wa Allah shirka. Sai Ibn Qayyim yake cewa: fa asbata lahum imanan bihi, Allah ta'ala sai tabbata musu sun imani da shi, amma ma'a maza ma'a shirk, tare da shirka. Shirka mene? Asgar, shirkun asgar a wajen Allah ya tabbata musu sun imani da shi kuma suna shirka. Mutumin da yake riya, riya shirka ce asgar. Rantsuwa da wani Allah shirka ce asgar, da ire-iren su misali kenan ko duk akwai wani. Domin mun yadda akwai musulmai da tare da su akwai imani, akwai shirka, akwai kafirci, akwai shirka, akwai tauhidi, akwai fasikanci, akwai da'a, akwai munafunci, akwai imani daga. To su ba su yarda da wannan. Da kan yake cewa: fa iza ra'a ar-rajul fi shay'in, idan mutum ya yarda cikin wani abu min amali, a cikin aikinsa, ijtama'a fihi ash-shirk wal islam, na akwai shirka, akwai musulmi tare da shi. Har misali kamar sallan tarawih ne da muke yi, Biyu ayi sallama, biyu ayi sallama. Kowace raka'a biyu ba ta da alaƙa da raka'a biyun gaba ko alaƙa da raka'a biyun baya. Kowace raka'a biyu mustaqilla bi nafsiha. Raka'a biyun farko sai ka fara riya a ciki, ta biyu ma kai riya. A raka'a biyu ta uku sai ikhlasi ya zo maka, raka'a biyu ta huɗu ikhlasi ya zo maka. Wannan raka'a biyu ta uku din, raka'a na shida kenan ko? Raka'a biyu na huɗu, raka'a takwas kenan ko? Wannan akwai lada, imani ne wannan ko? Biyu na baya shirka ya shigo cikin, mai kenan? Riya. Allah ta'ala bai baka lada ba, Allah ba zai amsa daga aka a ga samu al-iman wa shirk. To su ba da haka nan ba, da haka nan wannan riyan da kai, duk wannan ayyukan naka duk sun ɓaci. Allah ta'ala ba ma na sallan ba, har na baya ma Allah ba zai amsa musu. Wannan akwai adalci? Wannan bai dace ga ainihin tsari na Allah. Allah ta'ala adali ne shi, Allah ta'ala baya zalunci. An bin janna ko haka suka ɗauka su wa'annan khawarij din. To haka nan ma ya ce wa iza hakam bi ghairi ma anzalallah, idan mutum ya hukunci da wani tsari ba tsarin Allah ba, an bin janna, an ce kai ne mas'uliya na ɗaukar nauyin gidanka. Arjal qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dhum 'ala wa bima anfaqu min amwalihim. Da aka kai ne aka ce za ka ɗauki nauyin gidanka, ko a shana ba a yadda ka ɗora mata nauyi ta siya ba, sai in ganin damanta ne, sai ka ce ka bar a zo a raba, ke zaki wannan ne kuma zan zo in wannan dan kina aiki. Wannan ai alhukum bi ghairi ma anzalallahu ne ko? To wannan shirkun ne asgar, ba akbar ba ne shi. Wanda ka ciyar imani ne, Allah zai baka lada. Wanda ka dora mata kafirci ne, Allah asgar ko, Allah zai baka zunubi. Dan ba aiki ne tana yi tana gunguni ba da san yadda ta ba, ba da so ga misali ga ake. Sannan kuma yaran mu ki biya biyu kuɗin makaranta, ni ma zan biya biyu kuɗin makaranta. Ka kawo da wani sabon tsari ba na Allah ba ko? Shi ko Allah ya ce duk kai za ka yi. Amma su a wajen kawarijawa wannan aya din, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, su suna ganin kufurin ne akbar. Haka duk wanda irin waɗannan abubuwan kafiri ne, shi ya fi a musulunci, sai in ya dawo ya tuba tukunna ake, sai in ya dawo ya tuba. Da dai ire-iren wasu ayyuka da muke ga yanda Allah ta'ala ya tsara ce za a yi, sai muka sa sarran mu a ciki. Shi mana alhukum bi ghairi ma anzalallahu ne ko? Duk wannan kufurin ne akbar, shirkun ne asgar. Wanda ka yi shi akan tsarin da Allah ta'ala ya ce a yi, imani ne, musulunci ne wannan, taqwa ne wannan abun, Allah zai baka lada. Wanda ku yi shi a tsarin da wani tsara maka da gangan ka sani, ko kai kanka tsara kanka da gangan ka sani, to wannan kuma shirkun ne asgar, kufurin ne asgar, sannan kuma fiskun ne asgar. Wannan ba zai kai ka wuta, kana nan a musulman. In ka shiga cikin wuta, wata rana za ka fito ka shiga cikin aljanna. Wannan shine aqida ta ahli sunna wal jama'a. An bayyana wannan ko akan wannan dai duka irin sai kawo. Sannan ya ce laisa kullu man qama bi shu'ba min shu'abil kufr, ba dukkan mutumin da ya aikata wani abu daga cikin ɗabi'un kafirci ba ne ya siru kafir, za ka tashi kafir. Idan to al-kufru al-mutlaq a kira shi kai tsaye kafiri, ya fita musulunci, hatta ta kuma bihi haqiqatul kufr, sai haƙiƙanin kafircin ya bayyana gare shi. Kaga mutumin da ya rantsi da wani Allah, ai kafirci ne ko? Ya zo da shu'ba min shu'abil kufr, nan ba za ka tashi kafiri ba, ba za ka tashi al-kafir al-mutlaq ba, sai ya da haqiqatul kufr din, mana ya rushe la ilaha illallah tukuna. Dan wannan bai rushe la ilaha illallah shi. Ko mutumin da ya riya, ko mutumin da ya aiki da Allah yake ba lada a kan shi, amma sai yake buƙatar mutane su ba shi lada. A ga wannan ya zo da ainihin shu'ba min shu'abil kufr, to nan ba za a tashi al-kafir al-mutlaq ba har sai ya zo da abin da yake haƙiƙanin kafirci.
Wannan duk kufur ne asgar wa'annan duka, kuma shirku ne asgar duk wa'annan abu. An fi maganan ko? Haka shi ma yake. Sannan sai yake cewa kama annahu laysa kullu man qama bi shu'batin min shu'abil iman, ba dukkan mutumin da ya aikata wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'u na imani ba ne yasiru mu'minan, zai zanto mu'mini, hatta ya kuma bihi asalul iman, sai an samu asalul imani tare da shi tukuna. A cikin kafirai akwai wanda zaka tada shi na iyayen shi biyayya ko bai to iya wa iyayen biyayya, ai shu'batun min shu'abil iman. Akwai za ga daga cikin kafirai yana kyaman zina, yana kyaman shan giya, duk wannan shu'batun min shu'abil iman ko shi misali kina kai. To amma ba za a kira shi mu'min dan bai da an yi asalul iman ba, shi ne la ilaha illallah. To dukkan su khawarijawa ba su da bambance wa'annan abubuwa su. An bambance wannan ko? To nan abin da yake nufi cewa la yakfuru al-insan, musulmi bai zantuwa kafiri, idza kana ma'ahu asalul iman, ina da asalul iman shi la ilaha illallah. In yana shan giya, yana zina, yana caca, yana bai zanto kafiri, yana nan a musulmai shi, sai in ya zo da abin da zai warware kalmar shahada ɗin. Me zai warware kalmar shahada nan kusa? Ya ce zinan da yake halal ne, shan giyan da yake halal ne, satan da yake halal ne, to nan kafiri ne shi. Asalin iman ya riga ya rushe. Haka idan mutum ya zanto yana da asalin iman kuma wartakaba ba'da furu'il kufri min al-ma'asi, ya aikata sashin rassa na kafirci na saban Allah, amma kafirci wanda yake asgar, amma ya sha giya, ya cace, ya zina, yana dai a musulmi ba a kashi kafiri, sai in ya zo da abin da zai rushe asalin iman din. Me asalin iman din? Shine kalmar shahada. Da me zai rushe? Ya ce wannan aiki da yake aikatawa na sabon Allah halal ne, zina halal ne, shan giya halal ne, caca halal ne. An fahimci wannan ko? Sata ma halal ne, ma ɗigo halal ne, luwaɗi ma halal ne, to wannan kafiri ne shi. Amma za ka ga da su wa'annan khawarij da mu'tazila ba su da wannan tafsiri. Ai dan adam dole sai yayi zunubi ko? Su suna buƙata a samu dan adam ya kuma kamar mala'ika, ba zai yi hakan nan. Har su kansu in aka bibiya za su kafarta kansu da kansu, dole sai sun aikata. An fahimci wannan? Da haka nan wayannan ƙa'idojin nan guda biyun nan suna da gayan muhimmanci. Sai muka ce fattadaha bima sabaqa, ya bayyana cikin abin da ya gabata, annal alaqata bayna sayyi'atil iman, alaqa da yake tsakanin mummunan aiki da imani inda ahli sunna, a wajen ahli sunna tatalakhas, za mu iya talhisin taƙaita su fi anna a'azzama sayyi'at, mafi girman zunubi, huwal kufr, shine kafirci al-akbar babba, la yajtami ma al-iman, bai haɗuwa tare da imani ko dai ma duka. Wa anna furu' al-kufri, lalle rassa na kafirci, hiya al-ma'asi, su ne saban Allah, kamar zina, shan giya, allati dun al-kufr akbar, wanda suke babban kafirci ba. To wannan tashtami fi shakhs mu'ayyan mal iman, tana haɗuwa da mutum tare da imani. Ma'ana saban Allah wanda suka yi kafirci ba suna haɗuwa tare da imani a mutum guda ɗaya, ga imani tare da shi, ga kuma saban Allah tare da shi, suna haɗuwa aiko. Amma kafirci babba bai haɗuwa da imani. Ma'ana yana so maka idan mutum ya zo da abin da yake riddane shi, duk aikin alkhairin da ya je aikin haji, ya je umara, duk shekara sai ya je umara su uku su huɗu misali kenan, yana sallah, yana kaza, amma kuma yana aikata ayyukan kafirci, ko ɗaya babu imani tare da shi. Kafirci da imani ba su haɗuwa. Ko da mutum ya zo da fisan na imani ɗin, ba a kiran shi mumini, ba a kiran shi mutum kafiri ne shi, ko da ya aikata. An fahimci maganar ko? Saboda kafircin ya rushe abubuwan duka. To haka ma idan mutum yana da asalin iman, in ya zo da furu na an yi alkufur, ma'asi ke waɗanda ba su kai kufurul akbar ba, yana nan a musulmin shi, baya kore mishi asalin iman, sai dai ba za a iya mishi laƙin ismul imanin laqan ba, a ce mishi mumin. An bayyana wannan ko? Za a ce dai mu'minin ne ma imani fasiqun bi kabirati, yana nan a musulmin shi, ba kafiri ba ne shi. Insha Allah in tashi alkiyama, bayan ya shiga wuta zai fito ya shiga cikin aljanna. In kuma Allah ya so ya ce wuce aljanna ba tare da an ƙona shi ba. An bayyana wannan? Sai muka ce ashabul kabira, ma'abuta aikata manyan zunubi, la yukhliduna fin nari, ba za a dawamar da su a wuta ba, bal sai dai ya akuzu ma qaddarahu Allahu alaihi min azab, zai riki, zai amshi abin da Allah ta'ala ya kaddara mishi na azaba. Summa yakun ma'aluhu ila aljanna, sannan makomar shi shi ta ce aljanna, abin da zai koma kenan ake. An fahimci wannan ko? An ce lokaci yayi, sai mu tsaya nan zuwa gobe sai mu karasa surar duk ayar dukkan ta insha Allah, in Allah ya kai mu kenan ko?
Na'am, alhamdulillah, Allah ya saka mana alkhairi, ya ƙara rayuwa albarka. Tambayar ta farko a nan take cewa, assalamu alaikum ya Sheikh, menene laduban cewa amin ga mamu a cikin kunuti? Domin na ji wani malami yana cewa akwai inda ba a cewa amin a cikin kunuti, sai dai a ce subhanallah.
Eh, wajen kunutin wutiri da ake na sallar tarawih da ake a masallatai daban-daban, musamman cikin wannan azumi da ake yi, mutane mafi yawanci ba sa jin larabci, ba su da ilimi. Inda ma bai kamata a ce amin ba sai su ce amin. Cewa amin wajen ma kuskure zai ɗauka in kasan cewa ba a ce amin a wajen gaba, akwai lokacin da zai zanta maka ya zunubi. Da haka a cikin alƙunutun addu'a alƙunuti da ake, ba ko ina ake cewa amin ba. Da haka malamai suna da zantuka guda biyu ake. An bayyana wannan, kamar da ake cewa wala yazillu man walaita, wanda ka jibinci al'amarin shi bai ainihin kaskanta, wala ya izzu man adaita, wanda kuma kake fishi da shi bai samun izza. Za a ce amin a wajen addu'a ce? Ba a ce hakan, sai dai ka ce subhanallah ko kuma kai shiru. A wuye kenan ko ka ce subhanallah ko kai shiru. An bayyana wannan ko? Yanzu za ka gane in kai baka da karatu, za ka ji larabci. Duk inda limami yake yin alƙunuti yake ce Allahumma din da ka ce amin a wajen. Ka ji ce Allahumma ka ce amin. An bayyana wannan ko? Kuma inda ya sa na a ƙarshe, Allahumma ihdina fi man hadaita, ilo na dan nan, to ka ce amin a wajen shi. Inda baka ji wa'annan ba sai ka shiru. Mafi yawanci akwai wuraren da yawa bai kamata a ce amin ba ana cewa amin. Bai kamata ba. Da haka ko dai kai shiru ko ka ce subhanallah. Ɗayan biyu za ka faɗa haka nan, zan tuka bin malamai duka ake. Ma ni na fi ganin ka ci kai shiru ɗin huwal aula shi yake. An bin wannan ko shiru shi, amma dai zan tuka bin malamai ko ka ce subhanallah ko kuma mutum ya shiru. Mafi yawancin mutane ba sa iya ganta menene limami yake karanta, me yake cewa, ba sani. Daga ko ina sai su ce amin amin, ta faɗi misali kenan. An bin wannan ko? Yau wannan shi.
Na'am, wanda ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, fatan alkhairi ga Sheikh, Allah ya ƙara muku sabati. Shin wanda ya yi zakar kono da kuɗi maimakon abinci saboda wanda aka ba zakar ya samu damar gusar da damuwarsa wanda ba lallai ta zama ta abinci ba, shin Allah zai karɓa daga gare sa sakamakon kyakkyawar niyyarsa?
Zakar shi ba ta yi ba. Don a lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi akwai kuɗi. Ko ba kuɗi a lokacin shi? Amma ba a ruwaito manzon Allah ya ce a ba da kuɗi ba. Kuma a lokacin manzon Allah akwai wanda suke damuwan tasu ba abincin ba ne, kuɗin ne. Haka nan ka bashi abinci, shi ya je ya sarrafa shi yadda yake so, ko dai ya dafa ko ya sai da ya rage nashi. Haka abinci zaka ba da. Haka idan ka ba da kuɗi zakkan ba ta yi. Ana bin ka bashi sai ka ba da ta. Abinci zaka siya, Ka auna ka bashi, shi ya je yadda yake so. Misali, in ka bashi an yi abinci, in kana sha'awa to ka ɗora mashi kuɗi a sama, amma da zallan kuɗin wannan bai halatta. An fahimci wannan ko? Wannan shi zance mafi rinjaye a wajen malamai ko?
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya saka wa Sheikh da alkhairi. Tambaya ta ita ce, mutum ne suka rabu da matarsa saki ɗaya, maimakon ta zauna ta yi idda a ɗakinta sai ta zo ta kwashe kayanta gaba ɗaya har da wasu abubuwa da mijin ya siyan mata na amfanin gida. Shi kuma sai ya yi fushi bayan ta gama idda bai ba ta ko sisi ba, sai yake ganin kamar bai kyauta ba, amma baya son ya ce zai bata yanzu ta yi tunanin ko yana so ya dawo da ita ne. To shek, zai iya bayarwa a bata ba tare da ta san daga gare shi kuɗin suke ba? Sannan shekana, nawa ne ƙarancin abin da ya kamata wanda ya saki matarsa ya bata?
Ina maganar tamattu'i na saki kenan ko? Wannan ya faɗa kanka. Ta zauna a cikin gidan ne ta gama idda, sai da saki inda ko saki biyu haka, in ta gama iddan ce baka tunanin dawo da ita, domin sai ka nemi mota a kwashe kan aka mata gida, sannan ka mata wannan tamattu'i din. Tamam, ta ka da wannan abun ba komai a kanka. Sannan kuma babu inda shari'a ta wanki ta ce ga abin da za a ba da nan. Gwargwadon samun ka da wadatar ka da niyyar ka, ka ɗauka ka bata. An bai wannan ko? Da haka sai dai har ta kwashe kayanta ba ta yi idda a gidanka ba, wannan tamattu'in ya faɗa kanka, ciyar da ita ma faɗa kanka. Dama in ta zauna a gidanka, kai ne za ka ciyar da ita duk abin da cewa kake mata kafin ka sake ta, duk za ka mata. Sabulun wanki, sabulun wanka, abinci, cefane, komai za ka yi har ta gama idda tukunna. To in ta gama sai ka nemo ta a kwashe kayan, sai da ba niyan dawowa ko? Sannan ka mata wannan jin daɗin da kama gaban ta, shi kenan. Allah ya baka wani miji kamar Allah ya baka wata mata ko? Amma ta dai har ta yi wannan, ba wani abin da yake kanka, babu shi.
Na'am, alhamdulillah. Da wannan tambaya ne muka kawo ƙarshen tambayoyinmu na wannan shekara, wanda wannan tambaya da makaranta zai ce tambaya cikon ta 100 cif cif da makaranta a wannan tafsiri na bana, kuma muka saurari amsoshinsu daga bakin malam. Allah ya ƙara masa lafiya ko kuma ya amfana da mu daga abin da muka saurara. Zan so in gabatar da sanarwa guda biyu. Na farko, game da tambayoyi. Hakika kamar yadda 'yan uwa suka sani, ana samun kwantan tambayoyi wanda suke raguwa tun daga lokacin da aka fara tafsirin a wannan masallaci, wanda mun samu wata ƙofa da malam ya buɗe mana, muna tura tambayoyi bayan sallah, ana kuma ba mu ansa, muna sanyawa a group. To ina so in tunatar ne akan wannan tsarin. Insha Allah za mu ci gaba da kwankwasa wannan ƙofa domin abu da take insha Allah ga daga wajen malam. In Allah ya sa mun samu dama, za mu tura mai tambayoyin kuma ya ba da ansa, za mu sanya su a cikin group. Group ɗin tambayoyin yana da suna Amsoshin Tambayoyinku a Telegram, akwai kuma a WhatsApp, wanda ga wanda suke bibiya za su ga akwai tambayoyi wajen na 160 muka ɗaura, 180 da wani abu muka ɗaura a jiya. Ana ci gaba da sa tambayoyin yau da gobe, kuma haka za a ci gaba insha Allah. A Telegram suna nan gaba ɗaya tun daga na ɗaya, duk wanda yake nema zai iya komawa. Shi yasa ma wani lokaci idan aka yi tambayan, mukan ɗauki ansan da aka bayar a baya mu tura kawai, sai zamanto ta wadatar insha Allah. Wannan kenan. Sai kuma game da daura, akwai daura da za ta gudana a wannan masallaci bayan sallah bi iznillah. Kal'ada dama mafi yawanci idan aka yi hutun sallah akan dawo da daura. To wannan karin ma insha Allah akwai daura, sai dai ba riga an yanke mata ranan da za a gabatar da ita ba, wanda dauran tana da maudu'i ne akan muwazana, wanda na san yan uwa da dama sun daɗe suna jiran wannan maudu'in. An sha tuntuɓa gaskiya, ni kaina na sha samun tambaya akan yaushe za a yi, domin malam ya taɓa labarta mana cewa za a gabatar da wannan dauran. Don insha Allah an sanya ta, da ita za a dawo hutu bana bi iznillah. Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya ƙara ma rayuwarsa albarka, mu ma ya amfana da mu daga abin da muke karanta, ya ƙara ma rayuwar mu albarka baki ɗaya. Gobe insha Allah za mu tattara nan ne domin ƙara shi abin da ya sauka daga bakin malam da tafsiri, sannan kuma jawabin rufe tafsiri gaba ɗaya. Allah ya kai mu lafiya, ya saka malam da alheri.
سبحانك اللهم وبحمدك، لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.